Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, ‘yan uwa, ina muna fata alheri. Wato Afirka, surtout les pays sahéliens, kamar in ce ƙasashenmu na Sahel, nan na ta'addanci yayi yawa da fraud na miyagun kaya, ƙwayoyi da sauransu. Amma sai in ga shugabanninmu har yanzu ba su ɗauko system ɗin da za su magance ta'addanci ba. Sai in ga har yanzu ba su ɗauko system wanda za su magance ta'addanci da harkokin fraud a cikin ƙasashenmu ba. Na farko, kowa ya sani, wannan 'yan ta'adda sai sun kau da hankalinsu da ƙwayoyi da miyagun ƙwayoyi, sannan su ɗauki bindiga a basu su tahi ko mutuwa ko rayuwa. Wato, inda ni ce har yanzu shugabanninmu ba su ɗauko system wanda za su magance ta'addanci ba. Sai in ga su ma kansu ba su a magance ta'addanci. Akwai hujjoji. Ɗan ta'adda c'est un criminel. Mai yin fraud na ƙwayoyi da drug, c'est un criminel aussi. Amma har yanzu ƙasashenmu, surtout Niger ko Mali ko Najeriya da sauransu, inda ake ta'addancin ga, inda ake kashe mutane, har yanzu kansu ba su wanga abu ya ƙare. Ina da hujja. Ɗan ta'adda ba a kame shi a zo a kulle shi cikin gidan kaso, ana ɗauke arzikin ƙasa ana ci da shi da shi. Wanda ya ɗauki bindiga yana so ya ƙare da jama'a, ya ƙare da 'yan Nijar, a ɗauko shi, malheureusement, a sa shi gidan kaso ana ci da shi. Akwai mutanen da wallahi suna iya son ma su shiga gidan kaso saboda ci da su, saboda cikin gidajensu ma ba su ci uku da rana, amma gidan kaso ana ba su abinci, ana visit ɗinsu, ana yi musu magani. Imagine mutumin da ya ɗauko bindiga ya ce zai kashe mutane, ko ku wanda yi kashin mutane, wai a kama shi a zo a kulle cikin gidan kaso. Wallahi da cewa aka ko da mutum ya tuba a kashe shi, in dai ɗan ta'adda na, wallahi wani bai ɗauka shi ta'addanci. In an ce masu fraud ɗin ƙwayoyi, drug, ana kama su a kashe su suma, wallahi da an shiga. Saboda duk matsalar da muke samu cikin Afirka, 'yan fraud ɗin nan suna suke kawo ta. Wani in ba ya sha wannan ƙwayoyi ya kau da hankalinsa bai iya ɗaukar bindiga shi kashe ɗan uwan shi ba. Amma in ka ɗauki bindiga ka kashe ɗan uwanka, ka sha drug, ka yi ce an drogué, ka sha drug, ka yi maye, sai ka ɗauki bindiga kashe mutum. To har yanzu idan shugabanninmu suna son su magance ta'addanci, to wallahi dole sai sun zan ɗaukar doka ta kashewa. Ku diba ƙasar Algeria. Algeria, in an kama mota fraud, mota amshe ta aka yi a ƙone, sannan mai shi a kashe shi. ‘Yan ta'adda in an kama su cikin Algeria kashe su aka yi. Amma Nijar fa, ɗan ta'adda ya zo ya kashe mutum 100 iya ga dama, sai a kame shi a zo a sa shi ai ta ba shi abinci. To shugabanninmu, ku kanku kuna da erreur. Ku kanku kuna da erreur. Ku kanku ba ku so wanga ta'addanci ya ƙare, wallahi ba ku so. In kuna son ta'addancin ya ƙare, wallahi kashewa za ku yi. Ku ɗauki doka ta kashewa. Kai ɗan ta'adda ko ya tuba a kashe shi. Wannan shine system ɗin da zai kawo ƙarshen ta'addanci. Amma kuna kama mutane, kuna zuwa gidan kaso kuna kulle su, kuna ci da su, kuna ɗauki abinci, talaka ga sunan da yuwa, talaka ga sunan da wahala, talaka ga sunan suna taya Algeria suna mutuwa, suna taya Libye suna mutuwa, suna taya un peu partout dans le monde entier. Duk inda ka zo sai ka aishi ɗan Niger. Malheureusement. Duk inda ka zo sai ka aishi ɗan Niger. Amma 'yan kaso ta'adda, 'yan ta'adda ana kama su, ana zuwa ana ci da su. Talaka na nan shina jin wahala. Ko kuma arzikinmu gashi nan a ɗauko shi a zo a gina, a samu wasu ƙasashe su gina, su ɗebi nasu ba mu namu, mu rabu da kanmu, wai arzikin yau shi na za a gino shi. Wallahi CNSP sai kun sake system ɗinku idan kuna son ta'addanci ya ƙare. Idan ba ku son ta'addanci ya ƙare, to ku ta kama kuna kai gidan kaso kuna kullewa. Na san da gidan kaso na Niger ba zai ɗauki 'yan ta'adda ba. Amma in kuna kashe su, wallahi gobe wani ba zai yi ta'addanci ba. 'Yan uwa, ku partager au maximum. Ina muku fata alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.